العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya zaɓe mu, ya sake haɗa fuskokinmu, ya tara mu a wannan maraice na Laraba, wanda watan Jimada Al'ula yana da kwana 18 kenan a hijira 1443, daidai da 22 ga watan 12 miladiya 2021. Darasinmu yau faifai na biyu za mu shiga game da rayuwar Arrabi'a, Rabi'atun Ra'ayi. In ba a manta ba, a faifai na farko mun ji rayuwar mahaifinsa da kuma rainon da mahaifiyarsa ta yi mashi a garin Madina, na daga kuɗaɗe da mahaifinsa ya tafi ya bari, wanda ta yi ƙoƙarin amfani da su domin tarbiyyar wannan yaro nata, kuma ta zuba su ta fagen ilimi, inda wannan yaro nata ya wayi gari a matsayin cikin manyan maluma da ake ji da su a Madina, wanda shi ne ake ce ma Rabi'a. Kamar yadda za mu ji faifai na biyu, haɗuwar shi da mahaifinsa, wasu ababen ban mamaki da suka faru a tarihin, wanda ana ba mu ne domin mu ɗauki darussa, mu zan mun samu abin koyi. Shi wannan ɗa ba irin ɓangaren abin da ya shafi ayyuka ɗaya suka zamanto suna da shi ba tare da mahaifinsa. Mun ji cewa mahaifinsa tun da ya bazama jihadi bai dawo gida ba, har ma ana hakaito hikayar, wasu suka ce ya yi shahada, wasu suka ce a'a, ya bazama ya ƙara nutsawa bai dawo ba, bai ma da tunanin dawowa, wasu kuma suka ambata yana kan hanya. A nan muka kwana shafi na 150, za mu tashi shafi na 151, inda za ku ga malam ya sanya Rabi'atun Ra'ayi ba, ma'ana kamar ɓangare na biyu kenan. Kamar mun yi A, yanzu za mu shiga B. Shi yasa wancan ya sa alif, wannan kuma ya sa ba. Fi zati ashiyatin min ashiyati saifil muqmira, a wani maraice daga cikin maraicen ranakun da farin wata ke haske, wani maraice daga maraice na ranakun da ke farin wata ke haske. A wannan maraice mai ya faru? Balagal madinatal munawwara farisun fi awakhiril iqd sadis min umri. Sai wani gwarzo ya iso zuwa Madinatul Munawwara, wanda wannan barde yana a kusan shekaru 60 na rayuwarsa. Ba kowa ba ne illa Fairuz ɗincan mahaifin Rabi'a. Wa madha fi adhiqatiha rakiban jawadahu qasidan darahu. Ya shiga lungunan Madina, yana keta lungu bayan lungu, yana nufin ya kai zuwa gidansa. Idan mun kalla za mu ga ya fa bar yaro ne jinjiri, amma yanzu har ya zama yaron cikin manyan maluman Madina. Saboda haka daɗewar rabon shi da Madina ta ɗau dogon lokaci, sama da shekara 20. Yanzu gashi nan ya shigo akan dokinsa, yana keta lungunan Madina, yana nufin tunawa da adres na inda ya bar family nashi. Amma fa abin da zai baka mamaki, wa huwa la yadri.
In kanat daruhu ma tazalu qa'ima. A wancan lokaci babu waya bare a ce an yi text ko an yi fax ko an yi kaza, don haka bai sani ba ma wai gidan nan na nan ko ya rushe. Har yanzu gidan na nan inda ya bassa, ko kuwa yau da gobe ta zamunna ta canza mashi fasali. Ala ahdihi biha am annal ayyama qad fa'alat biha fi'laha. Yana nan yadda ya san shi ko kuwa yau da gobe ta bi ta kansa, abin da ya faru ya faru. Ina ganin masu saurare ba za ku manta ba da wannan gwarzo cewa shi ya sayi gidan nan kuma ya yi aure, sannan ya bar matar shi a wannan gida tare da bar mata dukiya mai tarin yawa wadda da ita ce ta rainu ɗanta. Haka kuma matar da aka riga aka bayyana mata rasuwarsa har ta ɗebe tsammani. Haka wannan dawowar da ya a Madina babu wani labari da ya ƙaddara za a samu dawowar shi, kuma babu wani abu da yake tsammani. Falaqad madha ala ghiyabihi anha 30 aman. Kun ji ma ƙari ya ce shekara 30 kenan rabansa da Madina. Aw nahwan min zalika, ko abin da yake kama da haka, ma'ana ku kwatankwacin 30 ko ya gaza ko ya wuce. Wa kana yusailu nafsahu an zawjatihi shabba allati khallafaha fi tilka dar ma fa'alat. Ya rinka irin abin nan da ake ce ma labarin zuci, yana cewa o matan nan matashiya, matarsa da ya bari, kun san haihuwa ɗaya ba za ka ce ta zama dattijuwa ba. Ya ce matashiyan nan da ya bari ko yaya ta kasance game da abin da ya shafi labarin gidanta. Duk wannan yana nuna muku cewa babu contact, babu tuntuɓar juna tsakanin shi da gida a wancan lokaci. Saboda haka ba a san me yake ciki ba, shi ma bai san me labarin familin shi suke ciki ba. Wa an janiniha alladhi kana tahmiluhu baina jawanihiha. Hakanan jinjirin nan da ya bari, ko ya labarin shi yake yanzu. Wannan yana daga cikin ababen ban mamaki game da kisar Rabi'a, ta yadda mahaifinsa a ido bai san shi ba, shi ma bai san mahaifinsa a ido ba, kuma mahaifin na nan da rai kuma shi ma yana nan da rai, amma dan sun haɗu babu wanda ya san wani. Saboda wanda ka bari jinjiri ka wuce shekara kusan 30 ba ku haɗu ba, ta ya za ka gane shi? Yanzu wani matashi za ka gani fuska cike da gemu, don haka ba za ka iya gane waye ne wannan ba, shi ma bai san wannan dattijan wane ne ba. A nan ne al'amari mai ban mamaki ya faru. Auda'atuhu zakaran am untha, a hayyun huwa am mayyit. A wannan ma paragraph yana nuna ya bar cikinsa ne ba a ma haife shi ba sadda ya bar garin. Sai yake tambayan zuciyarsa, shin wai wannan yaro an haife shi ma tukunna? Kuma in an haife shi da rai ko ba rai? Kuma ma in yana da rai namiji ne ko mace? Duk wannan tambayoyi ne da yake makansa. Wa idza kana hayyan fama sha'anuhu, ya ce in kuma har an haife shi yana da rai, to yanzu koya yake, koya zai gane shi, ko yaya al'amarinsa yake? Duk dai wannan yana kullawa yana kwancewa tsakanin shi da zuciyarsa. Wa an zalika al-mablagh al-kabir alladhi jama'ahu min ghanaim al-jihadi wa tarakahu wadi'atan 'indaha hina mada mujahidan fi sabilillahi ma'a al-jiyush al-islamiyyah mutawajjiha li fatihi Bukhara. Hakanan yana tambayan zuciyarsa cikin labarin zuci, yana cewa dukiyar nan mai tarin yawa wadda ya bari tare da iyalansa Wanda ya samu a ganimar jihadi, kuma ya yi bankwana da iyali ya tafi yana mai tunkaran buɗe garin Bukhara, wanda Imamul Bukhari ya fito daga can tare da rundunar musulmi, wanda har ya ɗauke shi tsawon wannan lokaci, da Samarkanda wa ma jawarahuma, da abin da ke makwabtaka da su na garuruwa. To a nan ne yake tambayan zuciyarsa, yake tambayan kansa ko meye labarin wannan dukiya. Walaƙad kanat azikatul madinata wa shawari'uha ma tazalu amira bil ghadina war ra'ihin. A zuwan shi sai ya fahimci lungunan Madina da manyan titunan Madinatul Munawwara har ya zuwa wannan yanayi bata gushe ba, tana raye da masu shigowa da masu fita. Kun san kamar ka ce birni babba wanda ya zan hedikwata ta musulunci a wancan lokaci, dole kullum cike take da baƙi, wasu na shiga wasu na fita. Fannasu lam yafragu min salatil isha illa washikan. Ya ce a lokacin da ya iso Madina mutane ba su daɗe da kammala sallar isha'i ba, babu wani tsawo da kammala sallar isha, saboda haka mutane sawu bai ɗauke ba. Kuma bil munasaba a su wancan lokaci ana karantar da cewa isowa a lokacin dare kakan yi ƙoƙari kakka shiga gida har sai gari ya waye, saboda gudun abin da zai iya zamantowa na kai komo. Shi sa hadithi ya ce ma'aiki alaihi salam baya shigowa ya dawo zuwa gida da daddare. Amma a yanzu kamar yadda maluma suke haƙaƙewa suka ce tun da abin da ake gudu ya gushe, to kowane lokaci ka dawo zuwa ga iyali akwai sauƙi. Me ya gushe? Saboda kana iya ɗaga waya gani nan zuwa. Da abin da ake tunani ba zai biyo baya ba in ka riga ka sanar. Ko da ko yanzu akwai wasu mazajen waɗanda zakuna ne ba sa sanar da za su dawo, sai dai a ji motsi. Akwai matsala. Ana sanarwa don mace ba ta son kai mata rabkane kawai ka afko ba ta san za ka zo ba. Saboda aka ce kila ta tsefe kanta tana son ta ma kwalliya, baƙin ciki ne ka zo ba ta shirya ba. Akwai matar da na ji labarin ita idan har mai gida ya shigo ba ta shirya ba, to ya gamu da hushi kenan, saboda ya zo ba ta shirya ba. Ko dai a daina masa magana, ba ta shi ake ba, babu barka da zuwa, saboda shi ya jawo. To suna sha'awan ka nemi izini, kuma haƙƙinsu ne ka faɗi ga kanan ka dawo, har ma ka ɗan yi delaying, ka ɗan yada zango kafin shiga, kamar yadda ma'aiki yakan tsaya masallaci ya raka'a biyu, masu zuwa su kawo rahotanni su zo su kawo, ya aika da kamar ka ce ya gane masgo ɗinka a aika da ita gida, da za ta nuna ma uwar gida cewa briefcase ɗin nan ta shigo, alamun yana nan zuwa. Amma shi ya ɗan jira a gama shirya inda za a shirya, a fesa ma inda za a fesa, a kunna wuta da turarenta duka, to sannan za su ce haitalak, na shirya, shigo. So saboda haka gashi ya dawo bayan isha'i, yanzu za mu ji abin da ake gudu mana har aka karantar da mu wancan karantarwa mai zai biyo baya. Ku tsaya ku sha mamaki. فالناس لم يفرغوا من صلاة العشاء إلا وشيكا، لكن أحدا من هؤلاء الناس الذين مر بهم لم يعرفه. Abin mamaki, shekara 30 ba kaɗan ba ne, tare da cewa mutane ba su gama hitowa daga masallaci ba isha, a hanya ya gamu da mutane da dama suna hitowa suna shiga, amma abin mamaki bai ga ɗaya da ya sani ba, kuma ba ɗaya da ya san shi. Walam ya lahu, ba ma wanda ya waiwaye shi, ana ga irin baƙin nan ne masu shigowa. Walam yaltafit ila jawadihi almutahham, Ba ma wanda ya kalli irin dokin da yake haye da shi. Wala ila saifihi mutadalli min atiqi, ko ba wanda ya kalli takobin da ya rataya daga wuya ya sauko, duk bai ɗauki hankalin kowa ba. Saboda haka wannan duk yana nuna daɗewar rabon shi da Madina. Fasukanul mudini al-islamiyya kanu qad alifu manzar al-mujahidin al-gadina ila al-qital fi sabilillah aw al-a'idina min. Saboda shigar da yayi ba wani baƙon abu ba ne mai ɗauka hankali. A Madina dama an saba a ga mayaka sun shigo sun dawo, kuma mayaka sun shirya sun tafi. Saboda haka wannan shiga tashi ba wani abu da zai dropping attention na kowa cewa wannan wani bako ne ko wani kaza kaza. Duk abin da yake da shi na shiga an saba gani, kusan kullum za ka ga wata tawaga ta shigo, wata tawaga ta fita. Lakin na zalika kana sababan fi itharati huznil farisi wazdiyadi wasawisihi ko wasawisihi. Ya ce wannan abin da ya faru ya sa ma wannan gwarzo, wannan barde, ya sa masa ƙarin shiga cikin taraddudi da kuma ɗan damuwa. Ka je garin da kake tunanin garinka ne, amma ba wanda ya san ka, kuma ba wanda ka sani. Saboda haka wasu wasin shi da taraddudin shi da damuwarsa ta rai sai ta ƙaru sababin abin da ya lura da shi. Wa fi ma kana al-farisu sabihan fi afkarihi hadhi madiyan yatalammasu tariqahu fi tilka al-aziqqa allati araha at-taghyir. Yace wannan gwarzo yana zazzagayawa a lungunan Madina, yana ma zuciyar shi wannan kullawa da warwarewa a cikin wannan lunguna na Madina wanda da dama canje-canje sun bayyana. Ba da yadda za ka ce komin rashin samun development a ce a gari ka shekara 30 ka zo ka iske komi yadda yake zai wahala. Waje da nafsahu faja'atan amama darihi, katsam kamar daga sama sai ya gan shi gaban gidansa. Gidan nan da ya saya ashe yana nan. Wa alfa babaha mashquqan, saboda haka sai ya hangi ƙofar gidan an ɗan buɗa haka, amma ba buɗe kayan gaba ɗaya ba. Fa'ajalathu al-farhatu anil isti'zani ala ahliha, farin ciki murna ɗoki ya mantar da shi ma tsayawa bubbugawa ko ƙwanƙwasawa ko neman izini ko kuma cewa na shigo. To gidan shi ne, iyalin shi ne, kuma ya san babu yadda za a ce ko an saida ko wani abu. Don haka babu neman ya aka ya za a yi, me ya faru, me zai faru, kawai sai ya saka kai zuwa gidan. Walaja min albabi, ya keta ta ƙofa, wa augala fi sahani dari, har ya kai farfajiyar tsakar gidan. Gaba zai yi, yamma zai yi, kudu zai yi, arewa zai, gashi dai tsakiyar gida. Sami'a rabbu dari sariral babi, mai gida sai ya ji ƙaran motsawar ƙofa. Faɗalla min uliyyatihi, sai ya leƙo ta saman windon ƙofa. Fara'a fi daw'il qamari rajulan mutawashshihan sayfahu mutaqallidan rumhahu yaqtahimu alaihi fil layli darahu. Kawai sai ya hango mutum rataye da takobi, riƙe da mashi, tsakar dare ya keto tsakiyar gida. Wannan kana sa ran cewa da alkhairi ya zo? Wannan fa da ya leƙo ɗan mai gidan ne, amma yanzu za ta faru mai faruwa. Saboda shi dole ya ba da kariya a gidan, shi kuma mai gida ba zai ɗauka cewa akwai wani mai girman haka a gidan ba. Don haka kallon kallo shi ta sama ya leƙo ya hango, kuma hasken farin wata ya sa ya ƙare ma wannan mutumin kallo.
Sai ya gan shi kamar da shirin faɗa a kuma tsakar dare, kuma ya shigo ba sallama. Wa kanat zawjatuhu shabba taqifu ghayra ba'idin an marma basarir rajulil gharib. Matar wannan mutum matashiya ita kuma tana tsaye daga inda wannan baƙo zai iya yiwuwa su hango juna. Saboda haka wannan ya ƙara sa masa hamiyya. Kun san nan ake gane namiji. Saboda haka wannan ya ƙara sa harzikarsa. Fahabba mughdaban, dan haka yayi irin kukan kura cikin hushi. Wa nazala ilaihi hafiyan, ya sauko kafa ko takalmi babu. Wa huwa yaqulu, a sadda yake fitowa sai yake ce masa: atatasattaru bi junhil layl ya aduwallah, wa taktahimu manzili wa tahjimu ala harimi. Kai maƙiyin Allah, ya za ka saɗaɗo cikin duhun dare, ba ka girmama privacy, shine alfarman mai gida, har ka iso zuwa inda iyalinsa suke a cikin duhun dare, ya maƙiyin Allah. Wannan magana ce ta mai gida. Wandafa nahwahu kama yandafi'u al-asadu darri idha urida arinuhu bisu'in. Ya tunkare shi da kukan kura kamar yadda zaki da ya fusata in ka nufi iyalinsa yake yi. Saboda haka ya shiga cikin yanayi wanda yake kishi ya kama sa akan mai faruwa ta faru. Walam yada lahu fursatan lil kalam, bai ma bari ya ji ta bakinsa ba, kawai ya tunkare shi da wannan yanayi. Wata wasaba kullum minar rajulaini ala sahibihi, haka kuwa kowa ya tunkari kowa aka yi karo. Wa'alat jalabatuhuma wartafa'a didijuhuma, kowa ya tunkuyi kowa kuma muryarsu ta ɗaga. Wata daffaƙal jiranu alal baiti min kulli saubin, maƙwabta kuwa suka shiga kwararowa, lafiya mai ke gudana ta ko'ina ana ta shigowa. Fa hatu bin rajulul garibi ihatatal gulli bil unq, nan take suka yi cam ram da wannan bako, irin yadda za ka iya ce ma kamun kaza kuku ko kan ko wuyan duk dai tunda dai tukunya za ta ba a da taron mai aka riƙe, da haka suka mashi ram. Wa anu jarahum alaihi, suna nufin tallaba ma taimaka ma makwabcinsu da ɗan ta'adda ya shigo cikin gidan shi. Fa amsaka bihi sahibu dari wa ahkama qabdatahu ala khinaqihi, wannan kuwa sai ya baiwa shi mai gida damar kyautata riko a kan shi, kam rikon da ba zai yiwu ba ya kuce. Wa qala wallahi la utliquka ya adu wallahi illa inda alwali. Yace kamun nan da na maka ya maƙiyin Allah, ba zan ƙyale ka ba sai mun je ga mai gari. Faƙalar rajulu ma ana bi aduwillahi wa lam artakib dhanban. Shine sai ya ce ni dai farko ka gane ba maƙiyin Allah ba ne yadda kake nanatawa, kuma shigowa ta gidan nan ban aikata zunubi ba. To wa inna ma huwa baiti, wannan gida da ka gani gidana ne, wa mulku yamini, da kuɗina na saye shi cash. Wajattu babahu maftuhan fadakhaltuhu, kuma na zo na samu gida ƙofa buɗe na shigo. Saboda haka a wannan ne ban yi laifi ba.
Thumma iltafata ila nasi wa qal, sannan ya waiwayi makwabta da ke tattare, kowa na gwama numfashi, sai ya ce masu: ya qaum, isma'u minni, ku tsaya ku saurare ni ya makwabta. Hadha baitu baiti ishtaraituhu bi mali, gidan nan fa gidana ne, ni na saye shi da dukiyata. Ya qaumi, ana Farrukh, ya ku mutane ku sani ni ne wanda ake kira Farrukh, wanda ya yi tafiyan nan tsawon shekara 30 bai dawo ba. Yau ni ne na dawo, kuma gida gidana ne, kuma nan ba baƙo ba ne ni. Alam yabqa fil jirani ahadun ya'rifu Farrukhan alladhi ghada منذ 30 aman mujahidan fi sabilillah? Shin wai ku makwabta babu wani mai rai da ya rage wanda yake iya tuna wani Farrukh da aka yi shekara 30 da ta wuce ya tafi jihadi bai dawo ba sai yau? Ba mai iya tuna wannan sunan? Wa kanat walidatu sahibi ɗari na'ima. Abinda zai ba ku mamaki, ita mahaifiyar wannan yaro ta yi bacci, saboda haka ba ta kusa, ba ta san me ke gudana ba. Ita ya kamata ta raba gaddama tun ma matakin farko, to ta riga bacci ya yi nisa da ita. Amma da murya ta ɗaga, tattaunawa ta yi nisa, hayaniya ta yi zurfi, fastaiqazat ala dajiji, sai ta yi firgigi ta farka da muryoyi suka yi yawa, sauti ya ɗaga. Wa tallat min nafizati ulayyatiha, sai ta leƙo ita ma daga windan ɗakinta. Fara'at zawjaha bi shahmihi wa lahmihi, sai ta yi tsinkayen mijinta, gashi ƙwanshi da ƙwarƙwatar shi, shi ɗin ne dai tabbas. Fakadat ta aqidu dahashata lisanaha, mamaki sai ya ƙulla harshenta kamar ma ba za ta iya magana ba, domin wani mamakin in yi mamakin sai ka ji komi kamar ma wuta na neman ta ɗauki. Lakin na ma labisat an qalat, ba ta kai wani lokaci ba sai take cewa: da ku ƙyale shi, kai ba kwa lura, ku ƙyale shi. Da'ahu ya Rabi'a, ƙyale shi Rabi'a. Da'ahu ya waladi, innahu abuk, ƙyale shi ya ɗana, babanka ne. Bai taɓa ganin shi ba, bai san waye ne shi ba, saboda haka babu wanda ya san juna. In sarifu anhu ya qawm, barakallahu alaikum, ya ku makwabta kowa ya tafi, an sallame shi, Allah ya maku albarka. Ba baƙon kyama ba ne wannan, baƙon farin ciki ne. Hazara ya Aba Abdurrahman, kai kuma baban Abdurrahman, shi Rabi'a kenan, ina maka kashe da bi a hankali, babanka ne. Inna hadha alladhi tatasadda lahu waladuk wa falzata kabidik, kai kuma baban Abdurrahman, uban kenan, ka sani wannan da kake turereniya da shi ɗanka ne na cikinka. Kun ga abin ban mamaki, bayan shekara 30 ya zai san shi. Shi yasa ta ce mana da farko abin ban mamaki ya jawo sababin wannan tafiya da ya yi wanda ya faru a rashin sani, kuma kowa yana kan gaske shi, yana iya ƙwazon shi ne na ba da kariya bisa mutuncinsa. Fama kadat kalimatuha tulamisul adhana hatta aqbala Farrukhin ala Rabi'a wa ja'ala yadhummuhu wa yu'aniqu. Wannan kalmomi na faɗowa daga kunnen Farrukh, shikenan ya ci gaba da rungume ɗansa yana sumbantar shi. Abin mamaki, ɗana ne wannan, wannan shine ɗan nawa.
Wa aqbala Rabi'a ala Farrukhin wa tafika yuqabbilu
biyadaihi wa unuqihi wa ra'sahu, irin ɗabi'ar Larabawa. Saboda haka shi ma Rabi'a ya
ci gaba da sumbantar hannayen mahaifinsa da kanshi da wuyansa, wanda Larabawa duka wannan wani abu ne na girmamawa.
Mu za ka ga mu a namu kila ba mu san wannan ba, amma su wurinsu al'adarsu girmamawa ce. Wanfadda anhum nas.
Mutane suka watse tunda an gano inda mafitar take, domin dama Balarabe na idza urifa sabab batal al'ajab.